Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Nura ya sauka lafiya, ya tari Nafef ya nufi gidan Imran. Tun a mota yake ƙirƙiro kuka amma ya kasa fidda hawaye. Duk yanda ya so amma abin ya ci tura. Tsaki ya a ransa yana mamakin yanda hawaye yake zubo masa. Can da fara ta faɗo masa sai ya sanya yatsa ya tsokale idonsa da dama. Nan take hawaye ya ciko idonsa. Ɗaya idon hagun shi ma ya yi masa hakan nan. Nan da nan idanuwansa suka yi ja suka soma fidda hawayen azaba. Sosai ya ji zafin abin da ya wa idonsa amma ba yanda ya iya domin hakan ne mafita. Hausawa suka ce dama mugu bai cika mugu ba sai ya yi wa kansa mugunta. Suna kaiwa bakin gate ɗin gidan yana mai yawa mai Napep magana ya tsaya ya biya shi kuɗinsa ya wuce. Yana buɗe gate ya shiga ya soma rusa kuka. Jakar kayansa a nan tsakar gidan ya saki ya wuce ɓangaren Inna Rabi da gudu yana kuka kamar yaro. Duk da halin da matan falon suke ciki na alhini, sai da suka tsorata da kukan Nura. Yana shiga ya je jikin Inna Rabi ya ɗora kansa bisa cinyarta yana kuka mai tsuma zuciya. Wayyo Allah Inna, Imran ya mutu ya bar ni, na shiga uku. Dan Allah Inna ku ce ya dawo, ku sanar da ni gaskiya akan bai mutu ba. Ya ƙarasa maganar yana gunji. Yanzu kukan gaske ne ya zo masa sosai har da majina. Inna rushewa ce da kuka mai tsanani tana jijjiga kansa tare da maganar bebaye. Babu abin da za ka iya tsinta a ciki. Ganin da ta yi wa Nura sai mutuwar Imran ya dawo mata sabo, tamkar za ta gan shi a zahiri. Mahaifiyar Nura ta zo ta ɗaga kansa cikin damuwa ta ce, Nura, kai da za ka yi ƙoƙarin kwantar da hankalin Inna shine za ka shigo gidan da kuka kamar ba ɗan musulmi ba? Haba my son, kai fa namiji ne, ya kamata ka zama mai juriya. Mummy, ki bari na yi kuka, ki bar ni, ki bar ni, Imran shine jin daɗin rayuwata. Ta yaya ba zan yi kuka na rashin sa ba? Kar ki manta mun taso tare tun muna ƙanana. Akwai tsananin shakuwa tsakanina da ɗan uwana. Mummy, shikenan mutuwa ta raba mu kenan? Ya ƙarasa da kuka mai tsuma zuciya. A wannan lokacin Nura ya soma jin ɗarsuwar zafin mutuwar Imran a ransa. Wannan dalilin yasa yake faɗar maganganu. Miƙar da shi Momi ce ta ce, maza ka je ɓangaren Imran, akwai abokansa suna can ciki. Ba na son in ƙara jin kukanka, ya isa haka. Nura ya miƙe ya fita jikinsa a sanyaye. Kayansa da ya bari a farfajiyar gidan mai gadi ya kai masa ɓangaren Imran ɗin. Ta baya ya bi ya tsaya ya shiru, zuciyarsa ta soma fargaba. A hankali ya soma tuno irin abubuwan da ya faru a baya. Can ya ji wani irin kuzari ya shige shi. Imran, dole ne ka mutu domin kuwa ka yi min katanga ga abubuwa da yawa. Na haka ba zan taɓa da na sanin abin da na aikata maka ba, domin hakan shine samun nasarata. Yana gama faɗan hakan a cikin ransa sai ya wuce ɓangaren Farida. Yana shiga ya ga mata a falon, zama ya kasanta a cikin rawar murya ya yi musu gaisuwa, sannan ya miƙe zai fita. Sultan ya rugo da gudu ya kama shi ya ce, Uncle, ina abba na ya je? Ya ce min zai siya min mota da keke amma ya ƙi zuwa. Ni dai ka kai ni wurin abbana. Ya ƙarasa magana cikin shagwaɓa. Zuciyar Nura ce ta buga da sauri ya ƙirƙiro murmushi ya ɗauki Sultan. Oh my boy, kar ka damu. In abba ya ƙi siya maka motar, ni zan saya maka mai kyau. Je ka wurin mominka yanzu, ba lokacin wasa ba ne, ka ji? Sai ya sauke shi ya lakace hancinsa. Sultan ya tafi da gudu yana tsalle ya faɗa jikin Farida. Yaro kenan ba hankali, bai san me ke faruwa ba. Farida ta ɗago fuska suka yi ido huɗu da Nura. Girgiza mata kai ya alamar ta yi shiru ta daina kukan. Sai ta maida kallon ta ƙasa tana share wasu siraran hawayen da suka saukar mata. Shi kuma sai ya fita ya nufi wurin su Jabir. Dr. Fadila tana zaune a falonta tana kallon tashar Arewa. Tea take sha kamar kullum dan ta saba. Leggings ne a jikinta baki da bulu. Sai kuma vest ɗinta, sumar kanta a ɗaure da ribon, ta sanya hula mai raga-raga. Da alama tana jin daɗin wannan yanayin da take jiki. Wayarta ce ta ɗauki ruri da hanzari ta duba ta ga amminta ce ke kiranta. Jiki a sanye ta ɗauka tare da yin sallama. Ammin ta amsa tare da cewa, Yanzu Fadila, saboda mun yi miki faɗa shine kika kama hanya kika koma Abuja ba tare da kin sanar da mu ba, sannan kika yi tuka kanki ba tare da direba ba. Yanzu babu dama a yi miki faɗa sai ki ɗauki fushi ki nuna cewa mu ba mu isa da ke ba. Ammi, ba haka ba ne wallahi, ji ne hankali na ya dawo Abuja shi yasa kawai na tafi. Ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ki riƙe haƙurinki, ba na son jin sa. Kuma faɗa ba za mu fasa yi miki ba. Gwara ki nuna mana kin isa da kanki tunda ba zaman mu kike yi ba, zaman kanki kike yi a Abuja. Uwa uba ba ki da uwa, ba ki da kaka, ba ki da me miki faɗa. Kuma wallahi ki ji tsoron Allah, duk abin da kike aikatawa in ba ma gani Allah yana ganin ki. Fadila ta fashe da kuka. Ammi, yanzu zargi na kuke yi kenan? Wallahi Allah ban taɓa aikata saɓo ba. Allah bana kula maza, ku yarda da ni. Aure in lokacin sa yayi zan yi. Kuma ina ƙoƙarin kare martabar gidanmu a duk inda nake. Ni ba zargin ki muke yi ba. Kawai ku 'ya'yan yanzu ne, mun haife ku ne amma ba mu haifi halin ku ba. Ke kaɗai kike rayuwa a nan ba tare da mu ba, kuma kina cikakkiyar baliga. Tunda kika je ƙasar waje kika yi karatun nan gaba ɗaya kika sauya hali. Dalilin da yasa kenan na ce Alhaji kar ya ƙara fitar da wani yaro waje ya yi karatu. Abdul ya yi naci, ya yi naci, amma na ƙi yarda. Saboda kin zame mana darasi karatun da kika yi a ƙasar waje. Kuma tunda mun bi ki a lallama kin ƙiji, to za mu bi ki da tsiya. Mun ce ki auri Fahad, kin kunna masa rashin mutunci, gashi ya ce ya fasa. Fadila, rayuwa ba za ta yi miki ba a haka ba tare da kin yi aure ba. Shekarunki 28 ba wasa ba ne. Ga ƙanwarki Kausar ciki na biyu ne gare ta. Na haka ki yi tunani, kuma ina miki addu'a Allah ya shirye ki ki gane gaskiya. In ta kashe wayar ba tare da ta jira me za ta ce mata ba. Fadila ta dafe kanta tare da rusa kuka mai cin rai. Iyayena ba su yarda da ni ba, to su waye za su yarda da ni? Ta ture kofin tea ɗin gefe, duniyar ta yi mata zafi, ta fada kogin tunani. Ammi, ke ce kika haife ni amma kin kasa fahimta ta. In lokacin aure na yi da kaina zan kawo muku miji. Tana ta zance ita kaɗai sai wayar da ta kuma ƙara yin ringin. Ta duba ta ganinta ne Abdul, ta ɗauka cikin dashewar murya. Abdul ya ce, Anti Fadila, duk na ji faɗan da Ammi ke miki yanzu. Dan Allah kar ki sanya damuwa a ranki. Ki ta addu'a, insha Allah Allah zai fiddo miki miji na gari. Duk wannan pressure da suke ƙara miki ba shine zai sa ki yi ba. To my brother, zan yi. Ka san dole ne mu yi haƙuri da iyayenmu akan duk abin da za su yi mana. Soyayya ce ta saka haka. Ka yi min addu'a Allah ya shiga cikin lamarina. Insha Allah zan miki. Ai wallahi Anti Fadi, duk Anti Kausar ce munafuka, ita ce ke ƙara zuga Ammi. Dan ta ga ta yi saurin aure shine take wannan iskancin. Ita kuma Ammi ta ƙara zuga Abba. Kai bro, bana son haka. Kuma ai Kausar yayarka ce, kar ka sake kiranta da kalmar munafuka. Babu yanda za a yi Kausar ta zuga Ammi, kawai dai wannan ce tawa kaddara. Anti Fadi kenan. Ke dai kawai kina kare kanwarki ne saboda kina son ta. Amma wallahi ita ce ke haɗa miki tugu a wurin Ammi. Tunda ta samu wannan cikin na biyu shikenan take wani iya yi. Abdul, za mu yi faɗa fa. Yanzu ka daina aibata min yar uwa. Afuwan my aunty, kawai ke na lura baki san ana faɗar gaskiya. To ba ma wannan ba. Wai kina da labarin mijin ƙawarki Farida ya rasu? Inna lillahi, ta ce cikin kiɗima, da gaske? Yaushe? Baki da labari ashe? Ɗazu gidansa na Kano ya gobara da shi a ciki, duk wutar ta lashe su. Har an nuna jana'izar sama a TV duk mun kalla. Na ɗauka ma Ammi za ta gaya miki, ashe ta manta garin masifa. Ya salam, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. Farida na san tana cikin tashin hankali yasa bata kira ni ba. Allah sarki Imran, san ba ni da labarin kasantuwar na yi busy yau. Bro, ka san yau na yi wata kasada fa, Allah ne ya tseratar da ni. Jikinsa yana tsuma saboda shegin san labari ya ce, Amin ya rabbi, my aunty ba ni labari na sha. Nan ta kwashe komai ta gaya masa, sosai ya yi mamakin jarumtarta. Lalle my sister kin yi namijin ƙoƙari. Ko ni ba zan iya haka ba, amma fa karki yarda ki gaya su Ammi dan zaki sha faɗa. Ina zan faɗa musu, insha Allah zan zo ranar Talata da sassafe, ranar addu'ar ukun Imran. Zan koma da yamma amma ta jirgi zan zo. Ka san ko bro ban taɓa haɗuwa da Imran ɗin nan ba saboda muna yawan samun saɓani in na je gidanta. Ko lokacin bikin su ka san ina ƙasar Indiya bana nan aka yi. Eh haka ne kuwa na tuna. Kuma ai kin san businessman ne baya zama.
Shi yasa ai ƙawarki take baza iskancinta kullum cikin yawo a mota. Abdul, bana son gulma, ni zan kwanta saboda ina buƙatar hutu, na gaji. Anti Fadi kenan, ina son baki labari sai ki wani gwasale ni. To ni dai dan Allah ina buƙatar 200,000. Ki bani zan siyi wani abu. Na yi wa Abba magana wai na cika kashe kuɗi ba zai bani ba. Ok, zan tura maka 250 ta akawun ɗinka zuwa gobe in Allah ya kai mu. Kai, na gode ma anti, sai da safe. Kir ta kashe wayar ba tare da ta ce komai ba, saboda duk hirar tashi ta gundure ta. Oh Abdul, baka gajiya da surutu. Zancen da ta faɗa kenan a zuciyarta, sai ta miƙe ta wuce bedroom tana hamma. Washe gari bayan sallah asubahi gari ya soma haske. Imran na kwance kamar yadda yake a jiya. Mai zama da shi Khalil ya shiga toilet ɗin ɗakin don yin alwala. Imran ya soma buɗe idonsa a hankali da suka yi mishi nauyi. Wata zabura yayi ya tashi zaune, duk irin raunukan da ke jikinsa bai ji zafi ba, sai ya fincike drip ɗin da ke hannunsa ya dafe kunnuwansa da hannu bibbiyu tare da sakin wata gigitacciyar ƙara. A guje Khalil ya fito ya same shi a tsaye a kan kafarsa yana waige-waige. Yana ganin Khalil ya je ya shaƙe shi da ƙyar Khalil ya kwaci kansa yana fitar da numfashi da ƙyar. Imran ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita a guje kamar doki yana ihu. Duk ya tada mutanen asibitin. Ma'aikatan masu kula da asibitin su bakwai suka biyo shi a baya har sai da ya cimma gate ɗin asibitin kafin ya tsaya saboda ya same shi a rufe. Sai ya shiga ƙoƙarin kama gate ɗin yana son ya haura ya dira. A haka security ɗin suka cin masa. Ya juyo yana kallon su yana huci ya shaƙo ɗaya daga cikinsu. Nan suka soma dambe. Duk ya ji musu ciwo, da ƙyar cikin dabara suka danne shi tare da ɗaure masa ƙafa da hannuwansa da igiya. Wani ya zo da gado suka ɗaura shi suka mai da shi ɗakinsa. Nurse ɗin ce da aka haɗa ta da Imran don ta kula da shi ita ta kira wayar Fadila. A gigice ta duro daga gadonta. After dress kawai ta ɗora saman rigar baccinta ta yane kanta da mayafi. Ta shiga mota. A 60 ta ƙaraso ɓangaren asibitin. Ɗakin Imran direct ta nufa cikin sauri. Bakin gadon ta isa ta tsaya tana kallon shi kuma yana ta mutsu-mutsu. Ƙamshinta ne da ke hancinsa sai ya samu kansa da lumshe idanuwa. Ya buɗe su tare da karkato kansa gare ta. Ya tsira mata idanuwa. Ita ma ta buɗe manyan idanuwanta tana kallon shi. Nan suka hau kallon juna ido cikin ido. Tana nazartar yanayin da yake ciki. Ta yi kusan minti 2 tana mishi wannan kallon. Daga bisani sai ta katse kallon ta shiga duba raunukan da suke fitar da jini daga jikinsa. Sa'a, ba ni kayan diresin komai da komai, ki haɗo min da allurar bacci. Cikin hanzari Sa'a ta fita ta haɗo kayan ta dawo. Minti 20 ta ɗauka tare da yi mishi diresin ɗin ciwukan da ke jikinsa. Imran yana ta kallon ta ko ƙifta ido babu. Darta Fadila ta ɗago kai suka ƙara haɗa ido sai ta tamke fuska ta kawar da idon ta gefe. Khalil, zo ka kama min shi na yi mishi allura. Cikin natsuwa Khalil ya matso ya karkata shi sai ya fara mutsu-mutsu ya soma kuka kamar ƙaramin yaro. Allurar ta tsira masa ta baya Imran ya saki kuka sosai har da shashsheka cike da shagwaɓa. Abin ya ba masu Sa'a dariya. Fadila ta juyo ta kalle su, nan take suka kumshe dariya. Sosai take nazarin sa a cikin ranta ta ce, da alama ka samu matsala a kwakwalwarka, amma bari in bincika tukunna in gaskata. Sa'a, ku shirya mun komai a ɗakin bincike, zan duba shi. Nan da ƙarfe 1 insha Allahu, ta faɗa musu. To anti, ta furta cike da girmamawa. Imran tun yana iya kallon tare da soma ganin ta dishi-dishi yana lumshe ido. Kafe shi ta da ido, ita ma fuskar ta ɗauke da murmushi, shi ma sai ya mayar mata da murmushin tare da rufe idonsa. Barci mai nauyi ya ɗauke shi, fuskarsa cike da annuri. Bari na je gida, ku tabbatar da kuna kulawa da shi, kuma ku bar shi a ɗaure, kar ku kwance shi sai na dawo. To, a dawo lafiya, suka haɗa baki gaba ɗayansu. Tana fita ta nufi inda ta yi fakin motarta. Tana ƙoƙarin buɗewa ta shiga sai ga Dr. Bilal nan ya yi fakin gefenta, da sauri ya fito. Ko rufe motar bai yi ba ya cin mata, ita kuma tana ƙoƙarin zama. Riƙe murfin motar ya ce, "Hajiya ta, barka da asuba. Ke ce da sassafe haka? Hala an kawo emergency patient ne?" Ya jero mata tambaya gaba ɗaya kamar ɗan jarida. Fuska ɗaure ta kalle shi, lafiya lau.
Sannan kuma abin da yasa nake zama a cikin asibitin kenan don kula da marasa lafiya. Malam, bana son kana shiga hurumin da ba naka ba. Bana son yawan tambaya. Mai dakta kenan, ni tambaya ne miki ba baƙar magana ba. Dr. Badila, ina so ki sani duk cije-cijen ki wallahi ina son ki, ba zan janye ƙudurina a kanki ba. Guntun murmushi ta tare da zabga mishi harara. Malam Bilal, kana ɓata min lokaci. Ka sakar min murfin mota zan tafi. Ba zan saki ba sai na gama magana ta. An jima da ƙarfe 4 zan zo mu fita shan iska. Ko in ce shan askirim, daga nan kuma ina buƙatar samun soyayyarki mai matuƙar daɗi. Wani kululun abu ta ji ya taso ya tsaya mata a maƙoshi. Fitowa ta a mota ta zabga mishi mari. In har ba za ka koyi iya magana ba, to ni kuma ba zan daina marin ka ba. Fasiki mara hankali. Ka sani ni na fi ƙarfin iskancinka. Sannan zuma ta ba irin taku ba ce ta shashashe da har za ka riƙa buɗe baki kana gaya min baƙaƙen maganganu. Kuma za ka mutu baka lasa ba. Da fa yake da kuncinsa yana wani irin murmushi mai ma'anoni da yawa. Ya matsa sosai gab da ita, suna iya jiyo numfashin juna. Wannan shine karo na uku da kike sanya hannunki masu laushi kina marina. Har gobe ba zan ji haushinki ba, saboda kina da abubuwan da nake so wanda dole ba zan iya ɗauke idona a kansu ba har sai na mallake su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.